أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis, a inda muka saba haɗuwa domin gabatar da karatu na littafin Sharhu Sunna, wallafar Imamun Barbahari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan malam da rahama. Idan ba a manta ba, yau muna nawa ne ga wata yau? Na'am, 1 ga watan, wata ya kama ko? Sabon wata ne ko? An tabbatar? Na'am? To muna 1 ga wata na Jimada Al'ula, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Oktoba, shi ma miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2025. Ci gaba da karatunmu kai tsaye a cikin wannan littafi, yau za mu tashi darasi ne na 68, za mu tashi shafi na 117, za mu tashi farkon fasli ko farkon babi wanda yake magana akan haramcin yaƙin yaƙar shugaba, haka ne ko? Wanda shine fasali ko babi ko gaba ta magana mai namba na 35. An ga gurin? Malam ya ce, ƙalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala, marubucin littafi, mawallafin wannan littafi, Imamul Barbahari, Allah ya masa rahama, ya ce, wala ya hillu qitalu sultani wala al-khuruju alaihi wa in jara, wa dhalika liqawlihi rasul qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam li Abi Zarr al-Ghifari, li Abi Zarr al-Ghifari: isbir wa in kana abdan habashiyan, wa qawlihi lil ansar: isbiru hatta talqawni ala al-hawd. Wa laysa min as-sunnati qitalu sultan, fa inna fihi fasadu ad-dunya wad-din. Allah ya dace da mu.
Al-mu'allif, Allah ya masa rahama, ya ce baya halatta, la yahillu qitalu sultan, baya halatta yaƙar shugaba, walal khuruju alaihi, da kuma fita daga shugabanci. Idan ba a manta ba, da shafin babin baya ma kusan yana magana akan fita daga yi wa shugaba da'a. Mun ji cewa rashin yi wa shugaba da'a shi ma wannan saba wa Allah ne, saba manzon Allah ne, kuma fita ne daga wato ainihin jama'a wacce take ta musulmai. To bayan nan sai yau kuma malam ya ƙara ƙulla mana babi wanda yake da alaƙa da wato idan har wato ainihin rashin yi wa shugaba ɗa'a ko biyayya laifi ne, to kaga ainihin babi aula ma a ce ya karsa ya zama laifi shi ma. To amma duk da haka sai malam ya ƙulla babi don ka ƙara fahimta yadda shugabanci yake da matuƙar muhimmanci, musamman a cikin wannan tsari namu na wato ainihin addinin musulunci. Baya halatta yaƙar musulmi shugaba, walal khuruju alaihi, ko kuma fita daga yi masa da'a. Dama al khuruju alaihi mun karanta shi a baya. Wa in jara, ko da shugaban ko yayi fajirci, a nan kana iya fassara kalmar jara ko jara da ma'anar zalunci, ko da ko shugaban nan azzalimi ne, shine wa in jara, ko da yayi wato ainihin fajirci, wannan shugaban ba za a ainihin yi masa da'a ba, kuma ba za a yaƙe shi ba, duk da wato ainihin zaluncin da yake a kai. Walal khuruja alaihi wa in jara, wa dhalika li qawli rasulillah. Wannan kuma ya faru ne saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya gaya wa Abuzar al-Ghifari, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah waɗanda suke masu falala. Annabi ya ce da shi, isbir, ka yi haƙuri, wa in kana abdan habashiyan, ko da shugabanka ya kasance bawa wanda yake ba habashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abi Zarri wannan magana. Sannan kuma wa qaulihi lil ansar, annabi ya faɗa wa mutanen Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, isbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haudi, har sai kun haɗu da ni akan wato ainihin tafkin Alkausara. Wannan mun karanta wannan gabar a baya a babin da ya gabata. Da haka wani yanki ne na hadisin, mun karanta complete ɗinsa a baya idan ba a manta ba, an gane ai. Da haka annabi ya gaya wa mutanen Madina, ko da sun samu canji da zalunci irin na shugaba, annabi ya ce isbiru, su yi haƙuri, hatta talƙauni, har sai kun haɗu da ni alal haudi, akan tafkin Alkausara. Duka idan ka bibiyi nassoshin Alƙur'ani da sunna game da shugabanci ko zaluncin shugabanni, za ka ga suna kira ne da a yi haƙuri, a ci gaba da ɗa'a, a ci gaba da biyayya, ko da wannan zaluncin nasu ya zama sanadiyar ƙarewar mutane. To annabi ya ce ku yi haƙuri, za mu haɗu da ku a tafkin Alkausara. To matsalar shi mu shine da yawa a yau muna kallon matsalar duniya ne, ba ma kallon ta lahira. Musulunci kuma yana kallon ko da an zalunce ka a nan a yau, in ka yi haƙuri, ka bi Allah, ka bi manzon Allah, to kana kuma da aljanna. Ko da ka yi asarar duniya, ka rasa dukiyarka, ka rasa gidajenka, ka rasa 'ya'ya, ka rasa mata, to amma kuma baka rasa lahira ba, baka rasa aljanna ba. To mu kuma yau mun fi fifita mas'alar duniya ne akan wa? Akan ta lahira. Wannan shine matsalar da ake samu. Amma annabi kaga yana nuna mana muhimmancin ku yi haƙuri da zaluncin shugabanni. Yin haƙurin kaga da'a ne ga Allah, yin haƙurin da'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya faɗi wani albishir, sai ce hatta talqauni alal haud, har sai kun haɗu da ni akan tafkin Alkausara. Kaga wato ashe idan mun yi haƙuri, mun bi Allah, mun bi manzon Allah, ba mu saba wa shugabanni ba, ba mu yaƙe su ba, ashe akwai wani albishir babba, za mu haɗu da manzon Allah. Haɗuwa da manzon Allah kuma ka san rahama ne a cikinta, kuma aljanna ne kai tsaye. Walaysa min sunnati qitalus sultani, malai ce bai daga cikin sunna ko babu a sunna yaƙar shugaba, fa inna fihi fasadu dunya wa dini, domin a cikin yaƙar shugaba akwai ta'addanci, akwai barna a duniya da kuma lahira. Akwai matsala a duniya, akwai kuma matsala Da take fuskantar bawa a lahira. Da haka wannan yasa ba a yaƙar shugaba. An kace zaka yaƙi shugaba wanda yake kan kujerar mulki, fasadi ne zai faru. Shugaba dai ba za ka iya jayayya da shi ba, ba zai kuma zura ido ba in kana kallo ko za ku yaƙe shi. Yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da jami'an tsaro, yana da kuma umarni kuma a hannunsa yake. Ka ƙarshe za a zubar da jini. Zaluncin da yasa kuke ganin ya cancanta a yaƙi shugaban, sai a auka kuma ɓarnar da ta fi shi yawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Kuma wannan shine abin da ya faru da faɗan Maitatsine, shine abin da ya faru da faɗan Boko Haram, shine abin da ya faru da 'yan Shi'a. An gane ai, duk matsalar guda ɗaya ce kuma iri ɗaya ce, kuma duk shine abin da yake wato ainihin faruwa da su. Za su zo ne da niyyar sai sun yaƙi gwamnati. Za su fara da gwamnati ta ƙasa, ko dai gwamnatin anguwa, kansila ko local government, a kai ga state. Ƙarshe da sun je ga state, sai ga kuma babu labarinsu. Da niyyar a kafa gwamnati ko a kori gwamnatin azzalumai, sai kaga an wayi gari kuma an kashe matasa, an kashe al'umma, an kashe waɗanda inda an ba su sun ci gaba da karatu, suna a karatun addini, za su ci gaba da amfanar da kansu da kuma al'umma. Ƙarshe sai a yi asarar su a duniya, a yi asarar su a wato ainihin lahira baki ɗaya. Wannan shine matsalar da take faruwa. Kaga duk jayayya wa shugabanci yake haifar da wannan. To mu je. Malai ce asharhu, sharhi: la yajuzu li ahadin ay yuqatila sultan, baya halatta ga wato ainihin wani mutum ya ce zai yaƙi shugaba, bi ay yakhruja alaihi bisila, ta hanyar ya fitar da makami zuwa ga wannan shugaban, li anna hadha yatarattabu alaihi mafasidun kabira, domin fitar da makami ga shugaba to yana kawo, yana biyo baya da barna wanda take masu girma. Abin da zai biyo bayan wannan buɗe wuƙa da makami da mutum zai yi akan shugaba, to barna ce mai tarin yawa. Ina fata mun gane. Qauluhu, fadar Imamul Barbahari da ya ce wala yahillu qitalu sultan, baya halatta a yaƙi shugaba, walal khuruju alaihi, ko ai khuruji a gare shi, wa in jara, ko da yayi tijara. Ai ya harumu qitalu sultan, haramun ne a musulunci yaƙar shugaba, ya'ani muqatalata sultani kama taf'alul khawarij, bi ma'ana yaƙi fito na fito da shugaba kamar yadda khawarijawa suka yi, to wannan haramun ne a addinin musulunci, musamman aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Dan kaga 'yan Shi'a ai suna fito na fito, ƙoƙarin kafa tasu gwamnati da kuma ƙoƙarin kore duk wata gwamnati da ba wato ainihin tasu ba, ko kuma wadda ba ta musulunci ba. Wannan yasa kaga su ba sa zaɓe, domin su a ƙudurinsu wannan gwamnati ta demokuraɗiyya gwamnati ta kafirci, da haka su kwata-kwata su suna ƙoƙarin kafa tasu gwamnatin. To sannan za ka samu aƙidar Boko Haram, su ma abin da suke a kai kenan, suna ganin cewa waɗannan abubuwa duk da ake kai kafirci ne, kuma bai halatta musulmi ya shiga ba. Wannan yasa sai suka koma gefe suka ɗau makami. Idan kana neman fassarar wannan wato ainihin gaɓoɓin haƙiƙa, to in ka kalli waɗannan misalan guda biyu ya wadatar. Ka duba ka ga irin kisan da aka yi wa 'yan Boko Haram su Muhammad Yusuf, duk da makaman da suke jin suna da shi da kuma ƙarfin da suke jin suna da shi. Dan ka gane ba a fito na fito da shugaba, kalli yadda ƙarshen su ya koma. Ka zo ka kalli abin da 'yan Shi'a suka yi a Zaria na ƙoƙarin fito na fito da wato ainihin shugaban sojoji, su ma duba ga irin kisan da ai musu, kisan da ba a taɓa yi musu irin shi ba. Wannan shi ke maka nuna duk wanda ya ce zai fito na fito da shugaba, to za a samu ta'addanci ne da zai wanzu a wannan ƙasa sama da wanda da ake ciki. Wa in jara, ai hasala minhu jawrun, ko da wato fajirci ko jaurun a nan zai ɗau ma'anar zalunci, au zulmun, gashi na malam ce ai ko zalunci, ko da zalunci kuwa ya samu wannan shugaban, fa innahu yusbaru ala zalika, ana son mutane su yi haƙuri akan haka, li anna sabra, domin lalle shi haƙurin, ala zalika, akan wannan zaluncin na shugaba, ma'a ma fihi min ad-darari, tare da cewa akwai fa wato ainihin me, tare da cewa akwai cutarwa a cikin haƙurin, to duk da haka a khaffu min ad-darari alladhi yahsulu bil khuruj alaihi, ya fi sauƙi akan cutar wanda zai samu idan an yi fito na fito da shugaba. Duk da kake ganin akwai zalunci, akwai kaza, akwai kaza, to.
To a yi haƙuri akan zaluncin ya fi sauƙi, shine a khafu, ya fi sauƙi akan fito na fito da shugaban da in an yi wannan fito na fitan zai haifar da zubar da jini mara adadi wanda ba a san iyakarsa ba. Kun ga wannan gwamnatin da muke amfani muke cikinta, ina ce wannan gwamnatin ba ina nufin wannan gwamnatin ta yanzu ba, ina nufin gwamnatin demokuraɗiyya gaba ɗayanta da shugabannin baya da na yanzu, haka nake nufi da Hausa ta. Wato duk lalacewar da kake gani, inda za a ce yau babu gwamnati na awa ɗaya, Allah kaɗai ya san me zai faru. Anya kun gane kuwa? A ce yau ba gwamnati, babu gwamna, babu ciyaman, babu DPO, babu kowa. An fahimta ai? Kawai kowa yana cin gashin kansa ne na awa ɗaya a ƙasa, Allah kaɗai ya san ɓarnar da za ta faru. Wallahi malam, kuma ba za ka gane haka ba sai kana zuwa guraren hukumomi ka ga irin ƙoƙari da gwamnati ke, dan dole ai gwamnatin ce ke yi ai, saboda in ba gwamnatin wannan dokokin ba za su tsayu ba. Haka ne? Yanzu jiya ina hedikwatar 'yan sanda ta ƙasa, ofishin kwamanda na ƙasa, in ka zo ka ga kyasa-kyasai daga kan wannan sai wannan, in wannan ya shigo sai ka ɗauka ba sa aikin komai sai shan shayi, amma in ka ga yadda ake layi ana jiran su, da yadda suke fama da jama'a, da yadda suke fama da aiki, sai hankalinka ya tashi. To in aka ce yanzu babu su na awa ɗaya, kowa yi abin da zai yi, wallahi tallahi ƙasa ta lalace. Da haka duk lalacewar gwamnati da kake gani, samun akwai gwamnatin kawai wani abu ne. Wannan yasa duk yadda gwamnati ta lalace a musulunci ba a fito na fito da ita, saboda barnar da hakan zai haifar ba ai karama bace, ba ai karama bace. Ba a gani common juyin mulki in za a yi sai an zubar da jini? Haka ne ko ba haka bane? Sai an zubar da jini. In ba an yi hattara ba, zubar da jinin mara adadi, a kai wasu prison, wasu a karkashe su, kuma a shiga wani bakin talauci kafin abubuwa su zo su koma daidai. Yanzu dai kaga ba ni nake wannan magana ba, gashi nan malam ne ya ce duk da za wa in jara, sai ce ai hasala minhu jawrun aw zulmun, shugaban da a tare da shi akwai zalunci ko ta'addanci wa mutane, to fa innahu yusbaru, lallai shi ma irin wannan din za a yi haƙuri ala zalika akan wannan zaluncin. An gane ai karatu fa muke a littafi. Fa innahu yusbaru alaihi ala zalik, za a yi haƙuri akan wannan wa zalunci. Ka san inda ko karatu ka zo kai kana maganar kwanaki da mi magana akan haƙƙin da shugabanni suke da shi akan mu da kuma haƙƙin da muke da shi akan wa akan su. Ka san da yawa mutane sun ɗauka kawai mu ne muke da haƙƙi akan su, su ba su da haƙƙi akan wa akan mu, kuma kuskure ne. Yadda muke da haƙƙi akan su, suna da haƙƙi wa akan mu. Daga cikin haƙƙi akan mu na faɗa a nan gudu shine dole ne mu riƙa yi musu addu'a mai kyau. Yi musu addu'a mummuna in ta amsu kanmu za ta dawo su lalace, kuma mu za mu cutu. Dole mu riƙa yi musu addu'a mai kyau. Kuma idan ce yi musu addu'a mai kyau, sawa'un kana ƙaunar su ko baka ƙaunar su, kana jam'iyyar shugaban ko baka jam'iyyar shi, dole ne in ka tashi addu'a yana da haƙƙi a kanka kamar addu'a mai kyau, addu'a ta shiriya, addu'a ta yayi zama mutumin kirki, ya zama na ƙwarai. Don haka a musulunci mu ba 'yan ba a musulunci ba ma adawa irin ta 'yan adawa na jam'iyya. Ka san idan 'yan adawa ne, in ba sa jam'iyyar ka ko ba jam'iyya ɗaya kuke ba, to duk alkhairin da zai yi, to wannan alkhairin sai ɗan adawa ya yi ƙoƙari ya yi condemning ɗinsa, ya rushe shi. To mu kuma a musulunci ko fir'auna ne in yayi gaskiya ana son ka goyi bayansa cewa yayi gaskiya. An gane ko? Kuma mutum ko sayyidina Abubakar ne in ya zalunci, kuma za ka ambata cewa yayi zalunci, sawa'un ra'ayin ku ɗaya ko ba ra'ayin ku ɗaya ba, ɓangaren ku ɗaya ko ba ɓangaren ku ɗaya ba. Shi sa magana da ta shahara daga Shekul Islami Ibn Taymiyyah al-Harrani yace Allah yana taimakon daula matuƙar ta tsayar da adalci a cikin ta, sai ce walau kanat kafira, ko da kafira ce. Daula ko ta kafirci ce, in ta tsayar da adalci Allah yana taimakonta akan wannan jagorancin da mulkin da take ciki. Sannan Allah yana ruguza shugabancin shugaba ko da musulmi ne, matuƙar ya tsayar da zalunci a cikin wannan ainihin jagorancin nashi. To don haka daga cikin abin da yake na haƙƙi shine mu yi musu addu'a. Sannan wannan gabar abin take nuna mana duk yadda shugaba yake zalunci, to mu yi haƙuri da zaluncin, ya fi alkhairi akan fito na fito ko zanga-zanga ko wani ko yaƙi ko wani a makamancin wannan.
Yanzu a demokuraɗiyya muke, idan shugaba yana zalunci ko azzalumi ne, to abin da ita demokuraɗiyya ta tanaza wanda za ka yi ɗau fansa akan abin da yake yi maka shine katin zaɓe, ƙuri'a, ko ba shi ba ne? Shi ne, tunda ita tsarin demokuraɗiyya ta bayar da shugaba ko wani iri ne, in ya shekara 4, to kuma akwai damar ku zo ku kuma tsayawa ko ku mayar da shi ko ku canza idan ya muku daidai. To wannan sai a ce yaƙi ne kenan wanda ita demokuraɗiyya ta halatta, ana iya canza shugabanci ta hanyarsa. To shi kuma kaga yadda 'yan demokuraɗiyyar suka riga suka lalata shi. In dai zallan tasirin zaɓen ne, baya tasiri 100%. Saboda na farko gashi an jefa wa mutane talauci, al'umma ta shiga cikin talauci. Wanda ya kamata su tsaya su zaɓi ra'ayin wanda ya cancanta kuma ya dace, to da an ba su kuɗi, aka yi mobilizing ɗin kuɗi a cikinsu, to sai su zaɓo wanda ko da bai cancanta ba su za su zaɓo. Ina magana tun daga wato agent wanda suke zaɓar ɗan takara tun a karan farko, wanda ai tun daga nan ake gama zaɓe, ko ba gaskiya ba ne? Ku kawai naku wani abu ne na shan shayi. Tun daga agent sai zama su agent da ake ganin su ne dattijai, wakilan al'umma da aka tsamo daga jihohi, daga anguwanni, daga mazaɓu, wanda za su fitar da cancantar ɗan takara a wannan jam'iyyar da wancan jam'iyyar, to sai zama su kuma suna kallon waye ya ba da kuɗi sama da na wane. In wannan ya zo ya ba da miliyan 10, wannan ya zo ya ba da miliyan 15, a ka'idar agent kawai shine kai mai miliyan 10 za ka yi haƙuri. Wannan shine ka'idar su. Idan wani ya zo ya ba da miliyan 20, shi ma za su ba wancan kuɗinsa. Sai zama kawai yanzu cancanta a gurin agent shine wanda yake da kuɗi, wanda zai ba da kuɗin da ya fi na kowanne kuɗi. Shi yasa a hammu a gurin ɗan siyasa da yake ganin in ya cika kawai ya samu takara shine ya nemi kuɗi enough. In dai yana da kuɗi kawai yana da takara. Wannan kuma shine abin da yake faruwa a yanzu haka za a zahiranci. Da haka tun farko kawai sun je sun sayar da ku a can gurin. Abin da za ku zo ku yi na hawa layi wani abu ne daban. To duk zaluncin shugabanni da suke wa al'umma, wannan zaluncin yana da cutarwa, amma malam sai ce a khaffu min ad-darar alladhi yahsulu bil khuruj alayhi. Amma fa duk da haka yafi sauƙi, wannan zaluncin yafi sauƙi akan zaluncin da za a shiga ko matsalar da za a shiga, cutarwar da za a shiga idan aka yi khuruji, idan aka yi fito na fito da su, to matsalar da za a shiga sai tafi wannan. Shi za ku ga lokacin zanga-zangar nan muka yi ta kira kar a yi zanga-zangar nan. Malamanmu suka yi ta ba da misali waɗanda suka yi karatu a Sudan, irin halin da Sudan ta shiga ciki. Biredi ne fa ya tsada a Sudan, shine aka ce bar a fito a yi zanga-zanga, biredi ya ƙara kuɗi. Dalilin tsadar biredi, wannan zanga-zangar da ta karɓu sai da ta girgiza ƙasar. To tun daga biredin har sama sai da komai ya rikici a ƙasar, sai da ta kai yanzu biredin ma ana neman shi ba a samu. Zanga-zangar biredin ta haifar da rashin tsaro, ta an ƙona gidajen biredi, an ƙona police station, an ƙona gidan gwamnati, an ƙona kaza, an ƙona kaza, duk an ƙona kasuwanni, an ƙona ma'aikatu, kowa bai fita. Sai da ta kai duk abin da zaka iya saya ₦10 ya koma ₦100, kuma babu ma, ga kuɗin sayan babu. Kaga yanzu tsadar, kaga yanzu fassarar wannan gabar annu ta fito fili. Cutarwar tsadar biredin ya fi sauƙi akan fito na fito ɗin da za a zo a yi, haka ne, wanda zai haifar da cutarwa mai tarin yawa. Shine kuma abin da yake faruwa. Ko zuwa aka yi ai zanga-zanga, aka sa dokar ta ba da, aka rufe gari, kaya ƙasa suke yi ko sama suke yi? Sama suke yi, sama suke yi. Da a zo ai zanga-zangar fetur a Najeriya, ba a gama zanga-zangar ba ma suka ƙarawa kuɗi. Da aka gama zanga-zangar ƙara ya rage ko ya ƙara? Ya ƙara. Waɗannan abubuwan duka ba mafita ba ne. Ko su 'yan demokuraɗiyya da suka halatta zanga-zanga sun halatta ta ne saboda ba su yarda da yaƙi ba da fito na fito, amma sun san babu wani natija a ciki, kuma duk inda ake yi baya haifar da fa'ida. Wayan su ana yi a Turai, to Najeriya Turai ce? Ai ba ɗaya ba ne. Zanga-zanga a musulunci bai halatta ba. Shi yasa muka yi takaicin wai wasu Hausawa da muka gani mata da hijabi shekaran jiya waccan kwana 4 kenan yau, wai sun fito zanga-zangar wai a fitar da wani inyamuri, me sunan shi? Nnamdi Kanu ko Nnamdi Kanu?
Ko na Madikwa, ga sunan musulmai da hijabansu, mata Hausawa, wai an ba su 115. Yana ana fiye da su, ba ga bidiyon ba? Kana ƙauye ka kashe datarka. Matan mu aka ɗauko aka ba su 115. A wata riwaya in ya inganta har da wani shugaba ma daga cikin shugabanni, wai shi ma ya fito wai a bata inganta ba ko? Eh, yi zaɓen faɗi suna ba dama. Amma kaga abun kunya ne a ce ga matanmu da hijabai wani sun fito zanga-zangar Nnamdi Kanu, wani ƙasar gumin ɗan ta'adda. Na ga wanda ya kamata ma inda ma kira za a yi ga gwamnati, mai girma Abba Kyari, tsohon kwamandan 'yan sanda, wanda mu abin da muke kallo riƙe shi zalunci ne da kuma rashin son ci gaban ƙasa. Amma kaga da 'yan ƙasan da 'yan arewan kowa bai magana a kan shi. Gashi nan ana ta yafe wa mutane, har wata yarinya Maryam Sanda da ta kashe mijinta, shugaban ƙasa ya yafe mata, an ce a sake ta, wanda ka san yanke hukuncin kisa aka zartar mata. Amma mu ba mu san Abba Kyari wa ya kashe ba, da a duniya shi ba za a yafe mai ba, ko ba zai koma aikin ɗan sanda ba, a yafe mai ya fito ya samu yanci ya riƙa rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa mana. To duk wanda ya samu shaida ta ƙwarai zaka samu kullum su ake riƙewa, su ake sa cikin matsala. Amma waɗanda kuma suke ma da matsala a ƙasa sai ga su suna da wani ɗaurin gindi, har da kuma dama suke da ita akan abin nan. Muna roƙon Allah ya sa gwamnati ji kiran da muke akan Abba Kyari, Allah ya ba su ikon fitar da shi, Allah ya sa shi ma a yafe masa, Allah ya datar da mu. To don haka wannan zanga-zangar babu alkhairi a cikinta. Duk wani abu da zai tsada a fito a yi zanga-zanga, ƙarshe in an yi zanga-zangar an yi fito na fito, abin da zai faru na tsada to sai ya ninka wanda ake ciki. Yasa manzo Allah ya ce a yi haƙuri. Faddararu, cutarwa, allazi ya hasulu ma'a sabri, wanda ke saduwa tare da haƙuri, ala ta'ati sultani aljair, tare akan yi wa shugaba da'a wanda yake fajiri ja'iri. Wannan haƙurin da ke tare da zaluncin shugaba azzalimi, to akhaffu min ad-darari alladhi yahsulu bil khuruj alayhi, yafi sauƙi akan cutar wanda mutum zai samu idan ya fito na fito da shugaba. Wala shakka, kuma babu kokonto, anna min al-qawa'id al-muqarrara, yana daga cikin ka'idodi waɗanda suke tabbatattu fil Islami, a musulunci, irtikabu akhaffi dararaini li daf'i a'lahuma. Yana daga cikin ka'ida ce ta usulul fiqh, kuma ka'ida ce wadda malamai suka sallama mata, wato irtikabu akhaffi dararaini, riƙe ko hawa ko zakkema wato ainihin cuta wacce take da sauƙi. Idan aka samu cututtuka guda biyu don a kawar da ɗaya, to wannan ɗaukar wacce take mafi sauƙi don tunkuɗe babbar a alahuma, asalin ittikhadu akafu darraini aula, an gane ko? To za ka samu wato ainihin zaɓar wadda take mafi ƙanƙantar a tunkuɗe babbar shine wanda yake wato ainihin abin da yake zaɓaɓɓe ko mafi ɗaukaka a cikin abubuwan guda biyu, shine wanda wato ainihin ya fi cancanta. Idan aka samu abubuwa ne guda biyu duka suna da illa, amma wannan illar shi kaɗan ce, wannan illar shi mai yawa, to a ƙa'idar malaman usul suka ce wato ɗaukar wadda take a kafu ɗin ma suka ce, wasu ma suka ce wajibin, wannan wajibi ne ma. Wasu kuma suka ce a ala ɗaukar wacce take mafi ƙasa ɗin shine abin da yake mafi ɗaukaka, shine abin da yake mafi zaɓi. Ina fata mun gane. To don haka an samu cututtuka guda biyu, ga zaluncin shugaba, to da yin haƙuri da zaluncin shugaba, ko kuma a fito a yi zanga-zanga ta haifar da haɗarin da zai fi wannan shi ya fi. Idan aka auna su duka abubuwan guda biyu akwai cutarwa. In an fito an yi zanga-zanga ba lallai ya haifar da ɗawa ba, ɗa mai ido ba. To yanzu abin da za a yi, sai a ci gaba da haƙuri akan wannan ƙaramin zalunci. Don me? Don kar a auka zalunci mafi girma. Wannan yasa kaga demokuraɗiyya kafirci ce kuma zalunci ce, ba kuma ba ma tare da ita 100%. Amma me yasa ba mu fito mun yi abin da 'yan Boko Haram suka yi ba na ƙoƙarin kafa tamu gwamnati ta musulunci?
Me yasa ba mu fito mun yi abin da 'yan Shi'a suke yi ba na ƙoƙarin kafa tamu gwamnati? Saboda yin hakan zai haifar da fasadi da ta'addanci da zubar da jini mai yawa. To haƙuri da zaluncin demokuraɗiyyar shine a'ala daga cikin zaluncin guda biyu duka, shine mafi a'ala akan mu fito a kashe mu, a kashe 'ya'yanmu, a kashe al'ummarmu. Kun lura kuwa? Yanzu kaga yanzu kashe su Muhammad bin Yusuf da aka yi, da dubunnan mahadata Qur'ani, da dubunnan waɗanda suke first class a fannoni daban-daban na ilmomi, don Allah shine mafi ala ko su ci gaba da da'awarsu, su ci gaba da bautawa Allah da yaddar cewa muna ƙarƙashin wannan demokuraɗiyya a bisa zalunci shine yafi. Yanzu kaga sun zo sun ɗebo matasa, sun zubar da jininsu a banza, kuma ba a cimma manufa ba. Kuma in za a yi irin wannan fitowar duk ba za a cimma manufa ba, saboda karo da gwamnati sai dai gwamnati yar uwarta. An gane ai, sai dai gwamnati yar uwarta. Wannan yasa kwata-kwata musulunci tunda ya riga ya leko ya hango sai bai yadda ba. Shi yasa haka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ba manufarsa kafa gwamnati ba farko, saboda da tuni ma ya ƙare. A manufarsa addinin, da'awar tukuna. Mutane su lura da wannan. Kar da ka zo ka ce a kai mulkin, kaga ba shi ba ne. Inda mulkin ma ai shi sa su karan kansu Qurayshawan sun gano ai ba mulkin yake so ba. Shi sa ai sun mai tayin mulki ai duk kafin a kai ga korarsa sai suka ce to idan mulki yake so, tunda su Larabawa ba irin sauran mulki da ake na duniya ba ne, su ko wata kabila da nata shugaba, ko wani gari da nasu shugaba. Sai suka yi zama suka ce in dai wannan da'awar da Muhammadu yake mulki yake so, to duka sarakunan za su haɗu sai a mai naɗin wata kujera ta sarkin sarakuna, sai ya zama duk sarakunan suna ƙarƙashinsa, suna ƙarƙashin umarninsu, amma ƙarƙashin umarninsa, amma ya daina saukar allolinsu. An gane ai. To da yake manufar annabi ba mulki ba ne, ya ce a baya son mulki, baya so, su riƙe kayansu. To kaga da sun gano mulki yake so ma mulkin za su ba shi kenan, ko kuma sun gano kujerarsu yake nema sai su halaka shi tuntuni. Amma a manufar karantar da addini. To amma mu da yake a addininmu dafa duka ne, an gane, addini ne wanda yake dafa duka, wato shi addinin yana haɗe da mulki da jagoranci. Shi sa da ya zo Madina, tunda Madina ta riga ta karɓi musulunci tun ka annabi ya zo, suna marafa da zuwan, sun kosa ya ƙaraso. To kuma dama shekara ta 10 a garin Makka Allah ya saukar da sallah, aka saukar da umarnin farawa fara sallah. Don haka bayan annabi ya taho Madina, already dama an shekara ɗaya biyu ana sallah zuwa uku. To da haka annabi da ya zo Madina, amma a Makka fa ana yin sallar nan ne a ɓoye, har a zo ana yi a gidan Sayyidina Abubakar, haka dai ake yin ta. Annabi bai da yancin ya fito masallaci a yi sallah. To da azo Madina, abin da aka fara yi shine wa masallaci. Shi yasa ai dalilin gabar manzon Allah da Abdullahi bin Salul, gabar da yake da manzon Allah shine shi za a naɗa sarki a wannan lokaci, za a naɗa shi sarki mai ba da umarni mai lamba ta ɗaya, mai daraja ta ɗaya a garin Madina. Sai Allah ya da turo manzon Allah, ana shirye-shirye naɗin sarautarsa, sai ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu ya shigo Madina. To zuwan shi Madina kuma sai ya zo da wani sabon salo, sai zama abu na farko da a fara yi masallaci. A masallacin nan ana haɗuwa biyar, sannan kuma liman shine manzon Allah, kuma shine a gaba, kowa a baya. Ina fatan mutane sun fahimta wannan. Kuma in yana nuni zuwa ga wani abu, yana nuni zuwa ga shugabanci ne. Shi sa annabi sai ce ju'ilal Imamu li yutamma bihi. Ka gani ko? Dan ayiwa sai yayi kabbara ayi kabbara, sai yayi ruku'i ayi ruku'i, sai yayi sujada ayi sujada. In akwai abin da sallah take nunawa, abu na farko akwai limanci, akwai shugabanci. To bayan nan kuma shi yanzu manzon Allah, idan duk wani sarki ko wani alkali yana hukunci ne bisa ƙwarewa ko shekaru ko wani abu da ya karanta na wani littafi da ya gabata, to shi manzon Allah yanzu idan an zo da shari'a ko an zo da zai yi alƙalanci, shi kuma yana jira ne mai Allahn sama Me Allah zai faɗa sannan yi hukunci a kai. Kaga yanzu da musulmi da kafiri kowa ya fi son ya zo gurin manzon Allah, saboda hukuncin zai sako ne ɗanye sharaf. Da haka in dai adalci kake so da ƙwarewa da gogewa, a yi hukunci ka ji ya fita fes, to sai dai ka je gurin manzon Allah. Babu wani sarki kuma yanzu sai Muhammadu Rasulullahi, babu wani shugaba sai shi. Sai zama al'ummar Madina gaba ɗaya ranka ta kaf hankalinta ya dawo ne gurin manzon Allah. Mutum ko matsala ya samu da iyalinsa sai ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ina da tambaya ko ina da fatawa ko ina neman haske. Idan manzon Allah bai da amsa, sai ya jira Allahu samawati rabbu samawati wal ardi, sai ya turo da amsa daga sama. To kaga yanzu an ƙwace komai hannun kowa. Ana fata mun gane. Amma kaga ai ba ta hanyar yaƙi ba ne, ta hanyar wa? Shi yasa muke gaya masu da'awan nan ta Boko Haram da masu da'awa irin na Shi'a na ƙoƙarin sai sun kafa gwamnati. Abinda manzon Allah yi na farko ba kafa gwamnati ba ne, yin da'awa ne. Ku ci gaba da da'awa, ku ci gaba da kiran mutane da koyar da su addini tukuna, mutane su gane Allah, su bautawa Allah, har su 'yan demokuraɗiyyar a gaya musu Allah, a gaya musu manzon Allah, su ma su musulunta tukuna. Haka ake yi, kowa tukuna a dawo da shi gida ya gane. Idan mutane suka fahimci addini, saboda ai shi addinin musulunci ai sauƙi ne ma da shi, ai bai da sauƙi. Demokuraɗiyya ai wahala ce, ai matsala ce. Ina fata mun gane. Eh, a taɓa jin wata kissa, wani bawan Allah ya zo da kuɗi mai tarin yawa, ɗansa izina da matar wani, sai mai matar ya wato ainihin ce sai ya kashe yaron. Bayan ya kashe shi kuma sai an biya shi diya na zina da ida matarsa. Ya lissafo abubuwa, sai aka ce to baban yaron shi kuma shi kaɗai ya haifa, ya tattara kuɗi da raƙuma da tumaki da dabbobi ya kawo don ya fanshi ran ɗansa guda ɗaya. Alƙali ya ce to ba zai karɓa ba, ba za a karɓa ba sai an ji ta bakin mijin mata. Mijin mata ya ce shi bai yadda ba sai an zartar mai da hukuncin kisa, kuma sai an biya shi kaza da kaza da sauransu. Ƙarshe alƙali ya ce idan ba su yadda da wannan hukuncin ba, su zaɓi duk inda suke so su je a yi musu hukunci. Sai suka zaɓi gurin alƙali wanda yake musulmi, shugaba jagora. Da a zo a karanta matsalar, ya yi zina da ita a matsayinta na matar aure, gashi gashi an ba da kaza, mijin ya ƙi karɓa. Da a zo a karanta, to a musulunci ma gaba ɗaya inda shi yaron tunda bai taɓa aure ba, ba ma hukuncin kisa a kan shi. Alƙali ce to kai ai baban, kai baban yaro kwata kwata ba ka da buƙatar ka kashe ₦10, kuma ba za ka kashe ɗanka ba. Kuma irin wayar ta inganta, mai ɗan ma ba Yahude ne. Ice a musulunci shi yanzu tunda bai taɓa aure ba, babu hukuncin kisa a kan shi. Ita matar ce za a kashe ma, ita da take matar aure. Kaga reshe ya juyewa da mujiya. Sannan hukuncin da yake kan ɗanka kwata-kwata bulala 80 ne. Da haka ba za a karɓi kuɗi ba, amma za a zartar mai da wannan bulala 80. Bayan wannan babu wani hukunci. Dalilin musuluntar mutumin kenan, da shi da ɗan gaba ɗaya, saboda sun ga irin sauƙin da ke cikin wa addinin musulunci. Addinin musulunci sauƙi ne da shi. Da haka abu na farko da awa ake fara yi, a karantar da mutane addini tukuna. To kuma wannan karantar da addini za ka ga ai akwai buƙatar shi har wa yau, har a cikin mu gashi nan. Yanzu jiya wata baiwar Allah ta turo min wani sako daga Saudiya. Wata baiwar Allah a nan ƙasar abin ya faru, ta zo tana neman fatawa. Voice din yana nan, mai tambayar ita kanta ne nake da audio nata. An yi irin wannan wa'azi da ake na mata, ta zo gurin malama ta ce to ita ta cikin tashin hankali, aurenta ya mutu da sati 2, ta baro jihar su zuwa wata jiha. Da ta zo ta samu miji, a cikin waɗannan 'yan kwanukan ko sati 3 ba a yi ba aka ɗaura mata aure. Kaga da igiyar fa wancan akan an ɗaura mata wa wannan da a ɗaura mata aure da shi, sai da suka yi haihuwa a yadda suka yi shekara 26 da shi.
To daga cikin kuma cakwakiyar kuma, idan ta bar nan ta koma ta je gida, tana zuwa irin bayan wata ko wata da wani abu haka, still kuma wancan tsohon mijin nata nan ma tana sauka kuma a gurin shi, ya sake ta, tana kuma sauka a ɗakinsa. Wannan sabon auren da ta yi na biyun, yaransu shida, wancan haihuwarsu ɗaya. To ba nan haɗarin yake ba, wancan ɗin ya mutu, wannan ma ya mutu, ita kuma yanzu gashi ta ji wa'azi. Yanzu ya za a gyara? Malam, ku ne malamai. Ya za a gyara? Alhaji, ya za a gyara? Ku ne malamai. Amin. To ka duba irin wannan cakwakiya fa, ka duba irin wannan cakwakiya. Na gaya muku muna tare da Malam Asadu, muna tare a mai wannan fatawar. Wa da wa ne iwa kanwarsa ciki, bayan ya mata ciki, uban ya tsine musu albarka ya kore su, da suka bar gari sai suka je suka yi aure. Da su je wani gari kuma sai suka yi aure, aka ɗaura musu aure, suka yi haihu. Bayan wannan ɗan suka haihuwa ta biyu, suka ƙara ta uku. Shine ita yarinyar ran nan sai kawai abin ya dame ta, ya dame ta. Uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, yaransu uku. Shine suka yi wa malam text message suna tambayar yanzu ya hukuncin 'ya'yansu tukuna, kuma shin yanzu su suna da tuba? To shine malam duk ana majalisi na ɗalibai ya raba tambayar, tun da malamai ne daga garuruwa daban-daban. Malam ce to shi dai wallahi tallahi bai san abin da zai ce ba, amma inda akwai wani malami da yake ganin akwai wata fatawa ko wani amsa, to ga ƙofa a buɗe. Uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, ɗa na farko cikin shege ne, amma da na biyun da na uku an ɗaura aure. Yasa ya kaji wata cakwakiyar. To duk inda al'ummar mu tana buƙatar wannan, kaga da awa ne farko ku fahimci saƙon. Ɗazu ina zaune a shago ne zo mun tambaya, ina zaune ɗazu bayan la'asar ɗin nan, ya ce min mutum ne ya kira raɗin suna a gidansa. Bayan an gama raɗin sunan ya ba da abinci an ci an sha, to cikin waɗanda suka zo raɗin sunan sai suka koma gefe, su kuma tunda sun san shi baya shan giya, su kuma suka siyo giya suka sha. Shi ne ya kira taron raɗin suna, don Allah yana da laifi? Bai da laifi? Da wani dalili? To mufti, to kun ji fatawa daga Malam Rashid Sheikh. Idan ka amsa ta haka da kuskure, ka san kuskuren da ke ciki? Inda na farko tukuna, shi wa ya gaya mai ma ana kiran taron suna? Kaga ɗaya na farko kenan. Shi taron suna ma addini ne? Inda dan an suna kawai in kira taro? Na farko kenan. Domin sai kaga yanzu me ya jawo har a sha giya, ba kiran walimar taron da yi ba, to asalin taron shi ma ba masharu'i ba ne, shi ma saɓan Allah ne. Kaga ɗaya kenan. Sannan na biyu, ko da yanzu taro na suna, Alhaji kamar kai magana, to tsaya ko ta da hankalinka, muƙaddara walima ce ya kira ko taron mashru'i ne. An lura idan yana da masaniyar su ɗin mashaya ne, kuma wannan al'adarsu ne shan giya, ko da bai siyo ba, in sun je taro irin wannan sukan siyo da kuɗinsu su sha. In ya san wannan ya kira su, yana da laifi. Kaji? Yana da laifi. Dan dole ka san da su kake mu'amala. In ka kira taro da yan wiwi, ka san ko baka ba su wiwi ba za su koma gefe su sha, ba ka da buƙatar sai ka kira walima da su. Anya kun gane karatun kuwa? Dan yanzu ka taimaka wajen saɓon Allah. Shi ko Allah ta yi wala ta'awanu alal ismi wal udwani. Da haka in ka san haka suke ɗabi'ar su ne, tunda dama mashaya ne, to ba nan cakwake da yake ba. Da ne mai wannan bayanin sai na ce idan ya san halin su ne haka kuma ya gayyato su, to ya saba wa Allah, domin shi musulmi ne, addininsa bai yarda da shan giya ba. Kaga su kuma kila ba musulmi ba ne, sai ya ce mu ai su ma din musulmai ne. Nace a sha, to fatawa kuma kaga ta kuma canzawa. Sai ya ce min wai ai su ma musulmai ne.
Su ma masu shan. Sai da to yanzu kuma kaga ba ma maganar walima za a kira ba, maganar taron suna bane, yanzu magana ce ta su yanzu waɗanda suka sha giyan a dawo kansu, don a musulunci babu shan giya. To malam, al'umma ka duba ha gani. Ina jin wani malami akan kadiyar nan ta Malam Lawan da ake magana son manzon Allah, ana ba da labarin wasu mashaya a gidan giya. Wai ɗaya ne suna fira, sai ana shan giya, ɗayan sai ya ɓatanci haka ga manzon Allah. Yana shan giya fa, kawai sai ya ɗauka sai ya ƙarasa ta. Shi musulmin da ya kwankwaɗe kawai ragowar kwalbar sai ya fasa, ya ce, "Kai, a gaban namu za ka taɓa Muhammadun Rasulullahi?" Kawai zai burma mai. Wato waƙa gane wai gashi mashayin giya ne, amma shi ba masoyin masoyin annabi. Sai da ya ƙarasa ta mata guda, sai da ya ƙarasa sannan ya fasa kwalbar. Allah ya ƙara wa manzon Allah tsira da abinci, Allah ya datar da mu. To al'umma tana buƙatar da'awa tukuna, an gane ko? Awwalan ina ne? Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala lil ansar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa mutanen Madina, annabi ya ce, "Innakum satarawna ba'di asaratan." Annabi ya ce za ku ga wato ainihin wasu shugabanni masu ƙwace dukiyar al'umma su mallaka wa kansu, ko masu fifita ababen da suke na gwamnati su mayar da su nasu. Mun fassara asaratan ɗin nan a baya da wannan. Annabi ya ce za ku gansu ba'adi, za su zo a bayana. Sai annabi ya ce, "Fasbiru, idan kun ci karo da su ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haudi, har sai kun haɗu da ni a tafkin wa alkausara." Hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim ne, hadisi ne na Usaid bin Hudayr, ga can a ƙasa, Allah ya ƙara masa yarda. Kaga mai annabi yake nuna mana? Mu yi haƙuri da zaluncin wa shugabanni. Kaga ai waɗannan, kaga ya nuna kamar shugabannin wannan zamanin ma ake nufi, su ne masu mai da dukiyar gwamnati tasu, dukiyar al'umma tasu. Haka ne ko ba haka bane? Haka ne. Annabi ya ce za a yi su a baya, amma da shugaba malam zai hana kansa ya ba al'ummarsa, amma yanzu za su ƙwace nasu, kuma na al'ummar nasu kai za su ci su kaɗansu, kuma na al'umma ma su kwashi. Irin su muke tare da su. Annabi ya ce ku yi haƙuri, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, za ku haɗu da ni a alkausara. Allah ya haɗa mu da manzon Allah. Allah ya sa haƙurin da muke da zalunci shugabannin nan namu, Allah ya sa sakamakon shine haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma shugabanni su ji tsoron Allah. Eh, Allah ya ji kan Malam Bello Yabo, ba dan ya rasu ba. Ya ce wai ya wata rana yake ba da labari, ya ce in aji lahira aka tambaye ka, in dai kai musulmi ne, da an tambaye ka ɗan Najeriya ne kai, eh, a wannan zamani ka zo, zamanin wace gwamnati? In ka ce zamanin gwamnatin wane, ya ce a kai kai wuce aljanna, tun duniya kun sha wahala. Ya ce da har kawai ka wuce, tun duniya sun riga sun sha tasu wahala. Ya ce kawai ka wuce da nan. Allah ya datar da mu. Eh, qauluhu haka ne, fa ausahum bis sabri, annabi yayi ma al'ummarsa wasiya da yin haƙuri, ma annahum, tare cewa lallai su, yalqauna asratan, sun haɗu da shugabanni azzalimai waɗanda suke fifita dukiyar al'umma akan tasu, suke fifita dukiyar, suke ƙwace dukiyar al'umma ta dawo tasu. Wahiya istisaru bil amwali, gashi nan ma ya fasara, dunahum, shine fifita dukiya koma bayan su al'umma. Fa ausahum bis sabr, annabi ya musu wasiya da haƙuri, lima fi dalika min dar'i a'zamil mafsadataini, domin a cikin yin haƙurin akwai tunkuɗe mafi girman barna guda biyu. Abubuwa ne mabarnata guda biyu, amma ɗaya babba ɗaya ƙarama, sai a tunkuɗe babbar a yi haƙuri da ƙaramar. Ƙauluhu wa dhalika li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abi Zarr al-Ghifari. Imam al-Barbahari ya ce haka Allah ya faɗa ga Abu, manzo Allah ya faɗa wa Abu Zarr al-Ghifari, annabi ya ce da shi, "Isbir, ka yi haƙuri, wa in kana abdan habashiyan," ko da shugaban nan baka son shi, wanda yake shugaba ne wanda yake wato ainihin A Bahabashi a wancan lokaci, kaga da an ce Habashawa ana ɗauka ana nufin baƙar fata, mutumin Afirka. Eh, an gane ko? Wasu ma a tarihin Hausawa suka ce kalmar Bahabashe daga nan ne aka samo Bahaushe. An gane ai. Eh, wannan yasa muna da wakilci a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabin Annabi Bahaushe, Bahabashe, dan Afirka, shine Sayyidina Bilal, kuma yana daga cikin sahabbai masu falala, masu daraja. Eh, dan yankin mu ne, baƙar fata ne kamar mu ɗaya da shi, baki da yadda muke baƙaƙe. Ina fata mun gane. Da haka mu ma jikokin sahabban Annabi ne, ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa, sosai ma kuwa. Yawwa, ina ne? Ya'ani la ya hataƙir waliyil amr. Abinda ake nufi, kada ku riƙa kyamatar, kada ku riƙa kyarar shugabanninku, wa in kana mazharuhu gairu jamil, gaira jamil, ko da kuwa zahirinsu, abin da ya bayyana a gare su, ba su da kyawun sura. Za ka ga ma mafi yawancin shugabannin mu da muke yi nan, in ba Muhammadu Buhari ba, shi kaɗai ne yake san talele kyakkyawa. An gane ai, ka gan shi fes dai, tantagariya haka, shi kaɗai ne gaskiya. Ga shi ya mori suna, kuma ya mori siffa, ga kyawu, ga tsawo, ga cikar ɗa namiji, ga kyawun zuciya. Allah ya ji kansa da rahama. Amma za ka ga duk waɗanda ba shi ba, za ka ga irin su Obasanjo ga sunan, irin su Goodluck Ebele Jonathan, za ka ga mutum ga nan, kai in banda dai shugaba ne, ka san wallahi aka ɗora mai igiya za a yi wasan tashi, kuɗi za a samu da shi wallahi. Ka kiyaye kanka, Ibrahim. To ba ruwana. An gane ai. Ina ne? Wa in kana aswadan launi, ko da yana da launi baki, ba shi muke magana ba, aw laysa lahu nasabun arabiyyun, ko kuma bai da nasaba da Larabawa, li anna li'ibrata bi mansibihi, domin abin da ake lura ba wai kyawunsa ba ne ko asalinsa ko kaza, a'a, ana kallon munasabarsa na wannan mukamin. Me musabar? Wa huwa al-khilafa wal imara, shine shugabanci ko khalifanci. Wannan shine abin da ake wa dubawa. Wa laysatil ibratu bi shakhsihi, abin ba abin lura ba ne wai a duba shakhsiyarsa. Fa muslimun, matuƙar shi musulmi ne. Ina fata mun gane. Yanzu ana duba munasabar ne, abin da ya sa ya kai wannan matsayin ake dubawa, abin da ya cancantarsa mukamsa na mulki. An gane ko? Ba kyawunsa za a duba ba, shi shugabanci bai da alaka da wa, bai da alaka da wannan. Ina fatan ana ganewa. Yawwa, shi shugabanci ba kyawu ba ne. Wala yanzuru ila mazharihi mimma la yu'jibuhu, mimma la yu'jibu naziru lidamamatihi. Sannan ba za a yi dubi zuwa ga abin da ya bayyana a gare shi ba na daga cikin abin da bai sha'awa wajen dubi. An gane ko? Lidamamatihi, na daga wato ainihin ila wani rauni a jikinsa, auli rasasatihi, ko kuma wato ainihin rasasa. Damama shine wato ainihin muni a fuska ko a halitta, ko ya zama gurgu ne, ko yana da makanta, ko yana da sanko, ko wani abu dai haka a halittarsa, shi ake ce ma damama, asalin kalmar damama. Rasasa kuma ya zama a suturarsa, ya zama wato ainihin yana sa wulaƙantattun kaya ko ya gaggu, ko bai da wata sutura ta mutunci ko ta ƙwarai, ya fito haka wani rasasa, to shi ake ce ma rasasa, mutumin da yake da ya mutsatsun kaya ko ya gagu ko masu faci ko wani abu makamancin wannan. Kamar yadda shugabanni na baya suke masu adalci, irin sai da na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, akwai rigar da yake sawa, an ƙirga facin da ke jikinta ya kai 19, an ɗinke nan, an liƙe nan, har guda ɗaya ɗaya guda 19. Ka gani? Ka ko yanzu fa na ga ko kai malam dogo, ko kai baka da riga mai leƙi. Ka gani? A ka ji magana Isa ya ce yanzu akwai wadata fiye da da, ba haka ba ne? Eh, wato an yi ittifaki an fi arziki a da sama da yanzu. Da ta fi yanzu wadata, kai Isa. Amma masu arziki suka san haka. Eh.
An fi arziki yanzu ko? Babu lokaci gaskiya, ina son mu kai wata gaba, amma da mu wasa ƙwaƙwalwa.
Yanzu malam, yanzu ko a garin ku, ka duba da, ka samu ɗan shekara 50 kafin ya je Makka.
Ha.
Amma za ka samu ɗan shekara 40, 30, ana ganin kansu Makka. Kuma ga ta
To an fi talauci yanzu akan da. Da an fi wadata, an fi arziki. Sai dai kawai abin da muke kallo arziki a yau mu al'ummar ƙarshen zamani daban, arziki a baya daban. Idan mu zo ta fuskar tarihi, ta fuskar kallon madarar arzikin, masu arzikin da ai a baya babu su a yanzu. Ka yi haƙuri, ai sai na kada ku a yanzu. Masu arzikin da aka yi a baya, idan ka ɗauko mutum ɗaya aka aje shi a wannan zamanin a yanzu, duk duniya sai ya mai da ita talakawa. Duk duniyar sai ya mai da su matsiyata talakawa in ka ɗau mutum ɗaya. Ba sai mun tafi irin su Ƙaruna ba da Allah ya ba da labarin su a Ƙur'ani. Ka dawo ka ɗauko daga zamanin da muke karatu yanzu, zamanin sahabban Annabi, ka kamanta arzikin Sayyidina Usmanu kaɗai kaɗai. Kar ka zo maganar na Abubakar, tunda shi ya bayar duka ne, baka gane adadinsa ba. Akwai rana ɗaya a cikin arzikin Sayyidina Usmanu da Annabi ya tashi ya karanta "Man zallazi yuqridullaha qardan hasana", ya ba da raƙumi 100 kyauta fi sabilillahi. Raƙumi 100, da raƙumi 100n, da abin da raƙumi 100 zai ci, da abin da waɗanda za su hau raƙumi 100 za su ci, da kuma kayan yaƙi 100 na mutum 100. Da Annabi ya ƙara maimaita ayar, ya kuma hawa ya ƙara 100. Da Annabi ya ƙara maimaita ayar, ya kuma miƙewa ya ƙara 100. Ɗari nawa? 300. To ka zo ka lissafa raƙumi 300 nan kaɗai, da kayan yaƙin raƙumi 100, da abin da za su ci na aje yaƙin a dawo na mutum 300 kaɗai. Ka zo ka auna shi, ka ɗora shi akan arzikin masu arzikinmu na yau. Ka gane ko? Ka auna su, ka auna su. Sayyidina Usmanu kuma nashi ne shi shi kaɗai, ko ba duka ba ne nan ake magana. Dangote ko shiya ce, ba tashi bace shi kaɗai. Yau yana daga cikin matsala ma a duniya, an kai arziki ka riga ka burin ƙasa, ka turin ƙasa, do kamar sa shiya ma a arzikinka ya zama dole ne. Shi yasa mafi yawancin masu arzikin duniya ba kuɗin su ba ne su su kaɗai. Ya kamata ku je ku san wannan. Har 'yan kasuwan Najeriya, ka je ka bibi duk manyan 'yan kasuwan, ba kuɗin su ba ne su su kaɗan su, sun yi tarayya ne da wasu. Ina fata kun gane. Sannan yanzu arzikin darajar shi ƙasa ba sama ba. A lokacin waɗannan gwalagwalai da zinare, kana ganin mutum da zinare guda ɗaya ko wani gwal guda ɗaya wanda duk kadarar garinku yana iya saye ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Kamar yadda a yau kana san darajar da zinare take da ita, inda za a samu zinare da ya kai girman wannan power bank ɗin, yana iya sayen estate 100 ko 1000. Wani wanda ya san darajar gwal, wani wanda ake haƙowa a ƙasar nan. To su ko a lokacin gashi nan banza, ka je ga irin sarƙoƙin da matansu suke sawa har a yau. Za ka ga mace da sarƙar wuya kawai ta miliyan 150, ta miliyan 200, zobe na miliyan 100 ko 150, zobe kawai. Balanta ne a wancan lokacin. Ina fata ana ganewa. To amma kuma sannan ka zo ka gani a wancan lokacin kana iya samun mutum da arziki shi kaɗai ne anguwar ne, yau kuma muna da su da yawa, amma za ka samu duk wata matsala ta anguwar ya ɗauke gaba ɗaya. Mu kuma yau ga mu mun fi mu 10, amma daidai da kwalbatin anguwar ba ma iya gyarawa. To wannan sunan shi talauci, duk abin da mu tara a anguwar. Haka ne kuma haka ba ne? Su kuwa ba za su iya barin ƴan uwansu da yunwa ba, alhali mutum na da kuɗi a gidansa. Akwai wanda shi haramun ne ya kwana da abinci fa, ya haramta wa kansa ya kwana da wani abu, ɗan uwansa na da yunwa, sai ya zaga ya tabbatar kowa ya ci ya sha, sannan yake haƙura ya kwana da arziki a gidansa.
Muku yanzu wani ma ɗan uwansa ko ɗan uwan ubansa zai kwana da yunwa ko sai ya roƙe shi. Kaga akwai, kaga ga dai arzikin na a zahiri, amma talauci ya ba arziki. Eh, uwa ta ma la ilaha illallah. Ai ko an yi asara wallahi. Ibrahim, me kake so ka ce? Su a shi ne dama ai shi ne arziki, sai da shi akwai madarar kuɗi ƙwarai da gaske. Wannan shi ne. In da ka je ko a baya nan kwana baya bayan nan, in ka ji an ce da mutum Alhaji, to Alhaji ne da gaske, na gaske ne, na gaske ne. Za ka ga 'ya'yansa duka a ƙarshe suke, shi ya aurar da su, shi yake ci da su, yana ba 'ya'yansa da suke gidan aure mata, yana kula da su, yana kaza nauyi kaza, har 'yan uwa. Amma yanzu za ka ga kawai sunan Alhaji ne kawai tare da mutum, shi kanshi wani ma ya bar kansa cikin yunwa. Wallahi aka yi maka lau. To ku gane bambancin arziki a yau da arziki a wa. Ku bari wata ran mu shirya muhadara a kai. Mu koma saman littafi. Ina ne Alhaji, ko lokaci yayi mu kai ga wannan gabar? Ina ne? Yawwa, auli aibin fi jismihi, ko kuma wani aibu karara a cikin gangar jikinsa. An gane ai? Yawwa, ya zama cewa a jikinsa akwai abin dubi wanda babu sha'awa a ciki, ko ta fuskar halittarsa, ko ta suturarsa, ko kuma aibun a'a a cikin gaggar jikinsa yake. Mujadda al-atrafi, sai ba da misali ce kamar a samu mutum wato ainihin yana da wato ainihin gutsararrun yan yatsu. An gane ai? Kullu hadha la yusawwigu al-khuruj alayhi, duka wannan bai sa aiwa shugaba khuruji dan yana da ɗaya daga cikin waɗannan, hatta law kana maridan, ko da ko a ce mara lafiya ne kamar shugabanmu ne yanzu, au inda hu da'afun, ko a ce yana da lauri, au inda hu da'afun sihiyun, ko a ce yana da raunin fata ko raunin gangar jiki. An gane ai? Kaga dai duk misalin muna nan, dole haka za ku yi haƙuri, ko da bai da lafiya, ko da yana da raunin jiki, ya kai iya to shi Allah ya zaba. Ma dama in aqaddat bai'atuhu, matuƙar an riga an kulle masa mubai'a, ya riga ya hau kan karagar mulki, fa innahu yusbaru alaihi, za a yi haƙuri a gare shi, wa yusma'u, za a ji lahu gare shi, wa yuta'u, za a yi masa da'a, walau kana bi hadhihi sifati, ko da yana da waɗannan siffofi da aka ambata. Eh, haka za a yi haƙuri, haka musulunci ya karanta su. Yasa ko ba ma son shugabannin da suke kan mulki, za mu yi musu wa addu'a mai kyau. Eh, kuma yanzu shugaba in yana kan mulki, ka zo kana faɗan asuffofinsa, kana aibatawa, kana suka, saba wa Allah ne, kuma kuskure ne. Wallahi malam, kuskure ne. Shi yasa kuma mutum ma kaga aqidar mutum Ahlus sunna, kaga maganganun da muka iya yi ko muke iya yi kafin wato ainihin zaɓe, zaka ga ai yanzu ba sa iya yiwa, saboda akwai bambanci da kai magana ana ne kan neman zaɓe da kuma shugaba ya riga ya yi wa ya samu gwamnati. Yawwa, yanzu kaga ai baka saka fito kai ta suka da aibatawa kai ɗaya ga shugaba haka. Na farko dai bai dace da addini ba. Nan na biyu, ko ba komai, wallahi kana iya jin kira yanzu yanzu nan, yanzu nan sai mutum ya ji kira, sai an zo karatu ko an ce wallahi malam yana can SAS office. Eh, ya je ya yi ƙarin bayani. Wallahi malam ya je ya yi ƙarin bayani. Shi za ka ga mai ta musu addu'a, sai ka ɗauka kuɗi aka bamu. Babu wani kuɗi, tsoro ne halas, halattaccen tsoro. Billahi allazi la ilaha illa huwa. In ai ciki da mutum ba shikenan ba. A gani yanzu aboki da aka kamo shi a yau nan da shi wajen watan su ɗaya, ko taliya ba wanda ya aika da matarsa har ya dawo. A muna fira da Sheikh Afakallahu, Malam Afakallahu ya ce, "Malam Albani, ka rabu da mutane kawai. A wannan watannin da ne a gidan yari, ba wanda ya sai magin ₦10 ya aika min gidana, mata na huɗu." Yace kullum in yadda damuwa bai da damuwa komai da ta wuce iyalin nan nashi. Ka zo ka tara mata huɗu, yara wajen 20 a gida, kana can a tsare. Ka san mai mata huɗu da yara kusan 20, kai ka san ko kullum zai fita ma a samu, ka san sai da ya tsarewar Allah. Eh, to bala tare a ce yana gidan yari. Kaga dan malam ya ji tsoro, ya kamata a jinjina mai ma.
Wallahi malam, mata huɗu, kullum yana tunanin su. A gani, dole malam ya ta kiraye kiraye, haɗa ya rubuce ya kira ya ce a taimaka mai, a taimaka a fitar da shi. Ba gashi ne da ya gyara usulubin shi ba, ya zauna lafiya, an gyara mai. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Da haka muna addu'a Allah ya yi wa shugabanninmu jagoranci, Allah kuma ya taya su, Allah kar ya bar su da dabarar su. Shugaban ƙasa Malam Muhammadu Bola Tinubu, Allahu subhanahu wa ta'ala daidansa Allah ya taimake shi akai, kurakuransa Allah ya nuna masa ya ba shi ikon gyarawa. Ba ku ce amin ba? Ko ba kwa son shi ne? Ko ba ma son shi? Ai za mu yi addu'a ba na tuni ma muna son abun mu, tunda dan uwanmu ne musulmi. Da haka abubuwan da yake kai na kuskure Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi ikon gyarawa. Abubuwan da yake kai na daidai kuma Allah ya karfafe shi a kai, Allah ya ci gaba da taimakonsa, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa jajircewa wajen taimakon al'umma da son 'yan ƙasa baki ɗaya. Duk abin da yake matsala ne Allah iyaye masa, kuma Allah ya nuna masa ya bashi ikon gyarawa. Allah kuma ya haɗa shi da shugabanni na ƙwarai da makusanta na ƙwarai, haka gwamnoninmu, haka ciyamominmu, haka duk shugabanninmu, Allah ya taya su, Allah ya taimake su, Allah ya shiryar da su akan abin da yake so kuma ya yarda. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.